Cikin shirin za ku ji cewar yayin da aka shiga sabuwar shekarar 2024, shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya sa hannu kan kasafin kuɗin ƙasar na shekarar. Ko me kasafin ya ƙunsa?
Ana ta ƙara yawan jami'an 'yan sanda, ana faɗaɗawa. Wannan ɓangare shi ma ya ɗauki kaso mai tsoka. Hakanan kuma akwai fannin ilimi, domin shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu kullum al'amari abin da yake yawan faɗi shine cewa idan ilimi shine babban makami na yaƙi da talauci.
Yayin da shugaba Tinubu ya sanya hannu kan kasafi, ita kuma hukumar NDLEA mai yaƙi da sha da fataucin miyagun ƙwayoyi a Najeriya reshen jihar Kano ta bayyana nasarorin da ta cimma a shekarar da muka yi bankwana da ita ta 2023.
Idris Ahmad, an samu nasarori wanda suka hada da kama waɗannan masu laifi mutum 1,016, wanda daga cikinsu guda 40 a mata ne. Mun samu nasarar ƙwace miyagun ƙwayoyi kilogram 9,128.5.
Muna kuma ɗauke da wasu manyan abubuwan da suka faru a yankin Afirka da Najeriya a cikin shekarar 2023. Waɗannan da ƙarin wasu labarai da rahotannin duka ta cikin shirin Taskar Martaba na yanzu da ke zuwa muku ta intanet a martabafm.com ko kuma a YouTube Martaba FM, wanda ni Shamsiyya Aminu Madaki zan gabatar. Madalla. Za mu soma shirin na wannan rana da batun kasafin kuɗin Najeriya na shekarar 2024 da shugaba Bola Ahmed Tinubu ya sanya wa hannu a jiya Litinin a fadarsa da ke babban birnin tarayyar ƙasar Abuja, inda ya tabbatar da cewa zai yi bakin ƙoƙarin ganin an aiwatar da abubuwan da ke ƙunshe cikin kasafin kuɗin da ya kai naira tiriliyan 28.7, wanda ya haɗa da ƙarin naira tiriliyan 1.2 akan ainihin adadin da ya tura majalisa akan lokacin da aka tsara, tare da ganin cewa zaton alherin da ke yi akan kasafin sun tabbata. Abdulaziz Abdulaziz mataimaki ne na musamman ga shugaba Tinubu kan kafofin watsa labarai. Ga ƙarin bayanin da ya yi mana kan abin da kasafin kuɗin ya ƙunsa.
Wannan kasafin kuɗi ne mai muhimmanci, kasancewa shine kasafin kuɗi na wannan gwamnati ta shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu na farko, kuma da shine ake sa ran aiwatar da muhimman ayyuka waɗanda za su kawo ci gaba kuma su a samu aiwatar da wasu daga cikin manufofin ita wannan gwamnati waɗanda a kansu ne a 'yan Najeriya suka amince suka kaɗa mata ƙuri'a. Akwai sassa daban-daban waɗanda suka samu a kaso mai ƙwari a cikin wannan kasafi, amma idan aka duba za a ga cewa a ɓangaren tsaro da kuma tabbatar da zaman lafiya a ƙasa shine babban abin da ya fi aka fi ba mu muhimmanci a wannan kasafi. Kuma wannan yana nuni ne da cewa shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu yana da kyakkyawar manufa tare kuma da jajircewa ganin cewa lallai lallai an samu tsaro a ƙasar nan, domin tsaro shine abu na farko. Ko mun abin da gwamnati take so ta yi mai kyau, idan babu zaman lafiya babu tsaro a ƙasa, zan iya cewa ba zai tabbata ba, kuma za a iya yi masa zagon ƙasa ko kuma talakawa ba za su ci moriyarsa ba. Don haka ne fannin tsaro ya samu gagarumin kaso a cikin wannan kasafin kuɗi. Hakanan bayan fannin tsaro, shi ma mai alaƙa da tsaro ɗin shine a ma'ana wato sashen kula da wato 'yan sanda, wanda shi ma shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu yana da burin a tabbatar da cewa an faɗaɗa, an gyara aikin 'yan sanda tare kuma da faɗaɗa yawan 'yan sanda da muke da su a Najeriya, domin sanin kowa ne, musamman mutanen da suke zaune a karkara, an san cewa wurare da dama babu wato ba ma jami'an 'yan sanda masu aiki a waɗansu ƙauyuka da lokuna da saƙo na Najeriya. To a yanzu kamar yadda aka sani, ana ta ƙara yawan jami'an 'yan sanda, ana faɗaɗawa. To wannan kaso, wannan ɓangare shi ma ya ɗauki kaso mai tsoka. Hakanan kuma akwai fannin ilimi, domin shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu kullum al'amari abin da yake yawan faɗi shine cewa idan ilimi shine babban makami na yaƙi da talauci. To wannan ya sa a wannan kasafin kuɗi na farko na wannan gwamnati aka ba ma ilimi Kaso mai tsoka na ƙwarai domin a samu inganta ilimi a dukkanin matakai, tun daga na matakin farko har zuwa kan ilimi na jami'a. Akwai kuma fannin lafiya wanda Hausa ke cewa uwar jiki, kuma mun sani cewa idan babu lafiya kusan babu abin da zai yiwu, sannan kuma idan ma babu lafiya duk abin da aka samar na morewa rayuwa zai zama na cewa 'yan ƙasa ba za su iya morarsa ba. Wannan ya sa aka shi ma faɗaɗa fannin lafiya, aka kuma samar da wadatattun kuɗaɗe waɗanda za su amfani da su domin samar da ci gaba ta ɓangaren kayan aiki da ƙwararrun ma'aikata da kuma samar da asibitoci a ƙananan matakai waɗanda za su samar da wadatuwar wuraren kula da lafiyar jama'a na 'yan Najeriya a duk inda suke. To waɗannan su ne kusan zan iya cewa kaɗan daga cikin ɓangarorin da suka samu kaso mafi tsoka a cikin wannan kasafin kuɗi.
Abdulaziz Abdulaziz kenan, mataimaki na musamman ga shugaba Tinubu kan kafofin watsa labarai. Wannan kenan. Tuni aka shigo sabuwar shekarar miladiya ta 2024 bayan bankwana da shekarar 2023. Cikin shekarar 2023 abubuwa sun faru da dama a Najeriya, cikinsu har da janye tallafin man fetur da kuma zaɓen shugaban Najeriya Bola Ahmad Tinubu a matsayin sabon shugaban ƙasar. Wakilinmu Awwal Kabir Sarari ya yi mana waiwaye kan wasu manyan abubuwan da suka faru a Najeriya cikin shekarar. Ga rahotonsa.
An samu faruwar al'amura da dama a Najeriya cikin shekarar ta 2023, kama daga siyasa da tattalin arziki da tsaro da sauran fannoni. An buɗe shekarar ta 2023 ne a Najeriya da shirye-shiryen babban zaɓe wanda aka shafe kusan shekara guda ana shirya masa. A ranar 25 ga watan Fabrairu ne aka gudanar da zaɓen shugaban ƙasar, zaɓen da ya ja hankalin duniya saboda matsayin ƙasar ake yi wa kallon a matsayin babbar yaya a nahiyar ta Afirka. A ranar 28 ga watan Fabrairu ne shugaban hukumar zaɓe ta ƙasar wato INEC, Farfesa Mahmud Yakubu, ya sanar da tsohon gwamnan jihar Lagos Alhaji Bola Ahmed Tinubu a matsayin wanda ya lashe zaɓen ƙasar da ƙuri'u 8,794,726. Babban abokin hamayyarsa a zaɓen, tsohon mataimakin shugaban Najeriya Alhaji Atiku Abubakar na jam'iyyar PDP, ya samu ƙuri'u 6,984,520. A ranar 29 ga watan Mayu a shekarar ta 2023 ne sabon shugaban Bola Tinubu ya karɓi ragaman mulkin ƙasar daga hannun tsohon shugaban ƙasar Muhammadu Buhari, wanda ya shafa shekaru 8 yana jan ragamar ƙasar. Haka kuma batun yake a sauran jihohin ƙasar inda aka gudanar da zaɓen gwamnoni, nan ma an samu sauyin gwamnati a wasu jihohin, yayin da wasu gwamnonin da ke kan mulki suka ci gaba da jagorancin jihohin a wa'adin mulki ne. Haka batun yake a majalisar dokokin ƙasar da na jihohi, inda a nan ma aka samu sauyi ta fuskar zaɓin shugabannin majalisun da kuma jagororin majalisun. Majalisar dattawan ƙasar ta zaɓi Akpabio a matsayin sabon shugaban majalisar ta 10, yayin da Honorable Tajuddin Abbas ya kasance sabon kakakin majalisar wakilan ƙasar. A wani abu da 'yan Najeriya za su jima ba su manta da shi ba game da shekarar ta 2023 shine batun cire tallafin man fetur. A jawabinsa na farko bayan rantsar da shi a matsayin sabon shugaban ƙasar ranar 29 ga watan Mayu, shugaba Tinubu ya sanar da cire tallafin man fetur da ƙasar ta jima tana zuba makudan kuɗi a ɓangaren domin sauƙaƙawa 'yan ƙasar. Wannan mataki ya haifar da tashin farashin man fetur, inda farashin ya ninka fiye da sau uku. A cikin abubuwan da suka tashi har da kayayyakin masarufi. Wannan abu dai ya jefa 'yan ƙasar da dama cikin wahalhalun matsin tattalin arziki. A watan Yuni na shekarar ta 2023, shugaba Tinubu ya sanar da dakatar da gwamnan babban bankin ƙasar da shugaban hukumar yaƙi da masu yi wa tattalin arziki na ƙasa ta annati EFCC domin gudanar da bincike bayan da aka zarge su da aikata laifuka. Daga nan ne kuma hukumar tsaro ta farin kaya DSS ta kame shugabannin hukumomin biyu tare da tsare su a hannunta har tsawon lokaci. Haka kuma dai a cikin watan Yunin ne shugaba Tinubu ya sanar da naɗin sabbin manyan hafsoshin tsaron ƙasar.
Bayan sanar da sallamar tsofin manyan hafsoshin tsaron na ƙasar. A shekarar ta 2023 a kai hari kan masu maulidi a ƙauyen Tudun Biri ya yi matuƙar tayar da hankali a ƙasar ta Najeriya a wannan shekara da muke ban kwana da ita. Bayan ga jirgin sojin ƙasar ya yi kuskuren kai hari kan masu maulidi a ƙauyen da ke ƙaramar hukumar Igabi a jihar Kaduna. Lamarin da ya yi sanadiyar kisan akalla mutane 85 tare da jikkata wasu da dama. A ranar 29 ga watan Disamban shekarar ta 2023 ne rundunar 'yan sandan jihar Kano ta yi nasarar kama wani guggun mutane da suka kware wajen satar yara da kuma safararsu zuwa waɗansu jihohi a kudancin Najeriya. A wata hira da ya yi da BBC, mai magana da yawun rundunar SP Abdullahi Kiyawa ya bayyana cewa 'yan sandan sun yi nasarar cafke wasu 'yan ƙungiyar da dama waɗanda ke gudanar da miyagun ayyukan nasu a tsakanin jihohin Kano da Bauchi da Anambra da Imo da kuma Lagos. Daga ranar 23 zuwa 25 ga watan Disambar 2023 an kai wasu hare-hare ɗauke da makamai a jihar Filato da ke tsakiyar Najeriya. Hare-haren sun shafi wasu ƙauyuka wanda ya yi sanadiyar mutuwar akalla mutane 200 tare da jikkata sama da mutane 500 da kuma asarar dukiyoyi mai yawa. Ƙarshen rahoton kenan, Awal Kabir Sarari, Martaba FM.
To a gaba za mu ji abubuwan da suka faru a yankin Afirka, amma kafin nan shirin Taskan Martaba kuke sauraro daga nan Martaba FM, tare da ni Shamsiya Aminu Madaki. Kuna iya bayyana ra'ayoyinku game da shirye-shiryenmu a kafofinmu na Martaba FM da ke dandalin sada zumunta na Facebook. Za kuma ku iya sauraron mu kai tsaye a duk inda kuke a faɗin duniya a adireshinmu na intanet martabafm.com ko kuma ta dandalinmu na YouTube Martaba FM a duk sanda kuke so. Shafukanmu suna nan a TikTok, Telegram, X da dukkanin shafukan sada zumunta duka da sunan Martaba FM. Kafin shirin ya ɗora, ga wannan saƙo.
La'akari da mahimmancin karatun Alƙur'ani mai girma da haddace shi ne ga musulmi ya sa gidauniyar Alƙasim Umar Warure Islamic Foundation da ke nan birnin Kano ta buɗe makaranta domin ba wa 'ya'yanku damar haddace Alƙur'ani mai girma cikin shekaru 3 kuma kyauta ba tare da kun biya ko sisi ba. Ba iya ɓangaren hadda Alƙur'ani makarantar ke da shi ba, har ma da ɓangaren makarantar Islamiyya. Wanda yake son jin ƙarin bayani ko sayan fom zai iya zuwa harabar makarantar da ke Kabuga, layin makarantar Nasara Academy, Daura da Yahuza Suya, ko kuma ya je katafaren kantin M Abba Gallery da ke kwanar FCE Gwarzo Road kafin ka je gadar Kabuga, ko kuma a kira 08142661844. Wannan shirin an samar da shi ne domin taimakawa al'umma ta fuskar bayar da ilimi ingantacce kamar yadda gidauniyar ta saba ayyukan taimakawa al'umma.
To barkanmu da dawowa. Yanzu kuma ga wasu daga cikin abubuwan da suka faru a yankin Afirka a cikin shekara ta 2023 da ta gabata. Cikinsu har da yaƙin Sudan da kuma juyin mulkin da sojoji suka yi a jamhuriyar Nijar.
Al'amura da dama sun faru a shekarar 2023 da muke ban kwana da ita masu jan hankali, kamar juyin mulkin sojoji a wasu ƙasashe, kamar Gabon wadda shugaban ƙasar Ali Bongo ya fuskanci juyin mulkin soji bayan ayyana shi a matsayin wanda ya lashe zaɓen ranar 26 ga watan Agusta, wanda daga bisani soja suka ayyana karɓe ragamar ikon ƙasar ƙarƙashin jagorancin Janar Brice Oligui Nguema. A ranar 26 ga watan Yulin shekarar da muke ban kwana da ita, sojoji suka hamɓarar da gwamnatin Muhammad Bazoum wanda ya hau kan karagar mulkin ƙasar ta Nijar a shekarar 2021 ƙarƙashin jagorancin Janar Abdulrahman Tchiani, wanda shine shugaban rundunar tsaron gidan gwamnati. Daga bisani shugaban mulkin sojin ya yi alkawarin mai da mulki hannun farar hula bayan shekara 3. A ranar 15 ga watan Afrilun shekarar da muke ban kwana da ita ne rikici ya barke tsakanin shugaban ƙasar Sudan Abdul Fattah al-Burhan da mataimakinsa Muhammad Hamdan Dagalo bayan hamɓarar da gwamnatin shugaba Umar al-Bashir a shekarar 2021, wanda hakan ya janyo kisan sama da mutum 500,000. A hannu guda kuma, duk da irin kuma bayan da tsarin mulkin dimokuraɗiyya ya haifar a ƙasashen Afirka, a shekarar 2023 an gudanar da manyan zaɓuka a wasu ƙasashen, wanda ya kawo ƙarshen shugabancin wasu daga ciki.
Wasu kuma suka samu zarcewa. Ƙasashen sun haɗa da Najeriya, Sierra Leone, Zimbabwe, Gabon, Liberia, Masar da kuma Dimokuraɗiyyar Congo. Najeriya matsayin uwa a ƙasashen Afirka ta gudanar da zaɓen shugaban ƙasa da na 'yan majalisar wakilai a ranar 25 ga watan Fabrairu, a inda ƙasar Sierra Leone ta gudanar da nata zaɓen a ranar 24 ga watan Yuni, Zimbabwe a ranar 23 ga Agusta, a yayin da ƙasar Gabon aka gudanar a ranar 26 ga watan Agusta. Liberia ta gudanar da nata zaɓen a ranar 10 ga watan Oktoba, a yayin da ƙasar Masar ta gudanar da nata a ranar 10 zuwa 12 ga watan Disamba, wanda a ƙarshe Dimokuraɗiyyar Congo ta gudanar da nata a ranar 20 ga watan Disambar shekarar da muke ban kwana da ita. Masana na cewa zaɓukan da aka gudanar a Afirka a ƙarshen shekarar nan a matsayin wanda ba yabo ba fallasa, wasu kuma na cike da kusakurai. Yusuf Umar Ali Gwammaja, Taskar Martaba daga Kano, Najeriya.
To har yanzu muna kan batun shekara ta 2023, inda ita kuwa hukumar NDLEA mai yaƙi da sha da fataucin miyagun ƙwayoyi ta Najeriya reshen jihar Kano ta bayyana wasu nasarori da ta cimma a cikin shekarar. Sadiq Muhammad Mai Gatari shine mai magana da yawun hukumar, ga kuma ƙarin bayanin da ya yi mana.
A ƙarƙashin jagorancin Kwamanda Abubakar Idris Ahmad an samu nasarori wanda suka haɗa da kama waɗannan masu laifi mutum 1,016, wanda daga cikinsu guda 40 a mata ne. Mun samu nasarar ƙwace miyagun ƙwayoyi kilogram 9,128.5. A wannan miyagun ƙwayoyi sun haɗa da tabar wiwi, magunguna irin su tramadol, maganin tari wanda yake ɗauke da codeine, cocaine wato hodar iblis kenan, a rungumi zaki da dai makamantansu. Babu shakka wannan ba ƙaramar nasara ba ne janye waɗannan miyagun ƙwayoyi daga lunguna da saƙunan wannan jiha tamu. Shigarsu cikin wannan wajaje ba mu san irin illar da zai haifar ba. A ɓangaren shari'a kuma wannan hukuma tamu a nan jihar Kano ta samu nasarar samun hukunci daga babbar kotu wanda take zamanta a Kano guda 102. Waɗannan mutane da aka yi ma hukunci suna da laifuka daban-daban wanda suke da alaƙa da sha da kuma fataucin miyagun ƙwayoyi. Yanzu haka a gaban wannan kotun muna da mutanen da muka gurfanar guda 104 wanda suke jiran hukunci. Daga ciki za ku iya tunawa akwai bayanin da muka fitar kwanaki na wani mutum da aka yi masa hukuncin shekara 10. Akwai kuma wata mata a ciki ita ma wanda aka yi mata hukuncin shekara 5 a gidan yari. To alhamdulillahi, kamar yadda hukumar take ta ƙoƙarin canza salon aikinta gaba ɗaya daga daƙile sha da fataucin miyagun ƙwayoyin zuwa daƙile shigar sama gaba ɗaya ta hanyar ƙara ƙaimi wajen ilmantar da mutane da kuma tunatar da su akan illoli na waɗannan abubuwa. Sannan kuma kamar waɗanda ake kamowa a wajajen da ake wannan shaye-shaye da wanda aka ga cewa ba kotu ne ya kamata a kai su ba. Akwai mutum 1,459 wanda aka counseling ɗinsu na ɗan gajeren lokaci kafin aka danƙa su zuwa ga iyalansu. A ɓangaren kamfen na War Against Drug Abuse wanda tun shekaru 2 da suka gabata shugaban ƙasan da ya sauka Muhammadu Buhari ya ƙaddamar da shi, mun samu nasarar faɗakar da mutane sama da 5,000. To alhamdulillah, haka dai kama zuwa wani ɓangare mai muhimmanci wajen ɓangaren sarakunan gargajiya. Kamar yadda kuka sani, a yanzu a jihar Kano babu wani mai sarauta da za a yi masa sarauta ba tare da an yi masa wannan gwaji na miyagun ƙwayoyi ba. A wannan shekara daga masarautu guda biyar da suke wannan jiha akwai mutum 123 wanda aka gabatar mana domin gudanar musu da irin wannan gwaji. Daga ciki kuma mun samu guda uku wanda aka same su da ta'ammali da miyagun ƙwayoyi wanda na tabbata ba za a yi musu wannan sarauta da ake suke tunanin a yi musu ba. Haka babu shakka kamar yadda ɗalibai suka fita waje karatu, kusan mutum 500 wanda gwamnatin Kano ta turo su domin yi musu wannan gwaji don tabbatar da ba su cikin wannan mu'amala ko kuma ta'ammali da miyagun ƙwayoyi.
Sadiq Muhammad Mai Gatari kenan, kakakin hukumar NDLEA a jihar Kano. Kuma da haka muka kawo ƙarshen shirin na wannan rana. A madadin wanda suka taimaka wajen kawo shirin, Suleiman Ibrahim Modibbo ya haɗa shirin, wanda ni Shamsiya Aminu Madaki na gabatar. Ke fatan za mu wayi gari lafiya. Bissalam.